Suka dinga kula da harshen saboda su san haɗarinsa. Sannan wanda daga cikin magabata yake cewa mutumin da ya fi daɗewa cikin taɓewa, dukkan mutane in suka taɓe suna iya fita cikin taɓewarsu. Ya ce amma mutumin da idan ya riga ya taɓe, yana jimawa cikin taɓewarsa, ya ce shi ne mutumin da Allah ya jarrabe shi da duk abin da ya zo harshen shi kawai zai fita. Kaza ya zo harshe na ya furta, harshen nashi babu linzami, babu wani ƙaidi. Sannan kuma zuciyarsa mai zama duk abin da take so nan ma zai biya mata buƙata, ya ɗauke ta a matsayin ransa. Wanda ke tabbatar mana cewa idan muka yi sake da harshen mu, shedan zai kai mu ya baro mu. Thawban ya rubuta hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, madalla, madalla ga dukkan mutumin da ya riƙe harshensa, ya mallaki harshensa, ya kula da harshensa, kuma gidansa ya wadatar da shi, kuma ya dinga kuka idan ya saba wa Allah. Irin wannan mutumin madalla da shi. A bisa da gudun Allah ƙara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan har garin Allah ya waye, dukkan gaban jiba guda 360 nan za su gurfana a gaban harshenka, suna ce masa, dan Allah harshe ka tsoron Allah, kada ka kai mu wuta. Da haka idan ka ga ɗan adam a wuta, da hannunsa, da kafarsa, da idansa, da kuma mai harshe ne ya kai su wuta. Da haka idan ka ɗan adam kuma a aljanna, to harshen shi ne nan ma ya kai shi aljanna. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa dukkan raunin ɗan adam yake ji, ko da raunin takwabi ne, in aka sare ka da shi ana iya warkewa daga wannan raunin. Duk yadda mutum ya ɗauki takwabi ya buga maka a kai ko a jiki, matuƙar baka mutu ba, watan wata za ka warke ci, amma banda raunin da ka furta magana ta fita, wannan ba za ta taɓa warkewa ba, dan za a dinga kallon ka da magana. Shi yasa lokacin da kake matakin ka yi magana, kai ne jagoran magana. Daga lokacin da ta fita, to yanzu ce jagoranka. Shi yasa wani magabacin magabata ke cewa harshenka shine zakinka, idan baka ɗaure shi ba to zai cinye ka. Da haka ya danganta daga ya kan mu'amalance shi. Ka yi ka aljanna, to hanya ce mafi sauƙi tafiya aljanna. A ka yi ku tafi wuta, hanya ce nan ma na tafiya wuta, abu ne mai sauƙi a wajen harshe kai ka wuta. Abu Huraira,